Akwai dai dalilai da dama wanda suka dabaibaye al'umma, musamman a arewacin Najeriya an fi samun irin wannan matsala. A lokacin da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya kafa hukumar da za ta kula da harkokin almajiranci da kuma kula da yaran da ake fidda su ko suke barin makaranta saboda wasu dalilai, an ɗaga mishi farar tuta, ana ganin cewa ya yi abin da ya dace. To amma wani hanzari ba gudu ba, ɗan kwanakin nan sai muka cewa an fidda wani kasafin kuɗi da aka ce ya shafi ita hukumar ne, za a ɗauki kuɗin da za a gudanar da waɗancan aikace-aikace na hukumar kula da almajirai da kuma yara na ƙasa baki ɗaya, don ba almajiran ba, da yara baki ɗaya, ba kuma jihohin arewa kawai ba, jihar ga baki ɗaya za a riƙa tabbatar a ganin cewa sun ci gaba da karatunsu. Sai aka ɗauki kuɗin kuma aka sa a cikin wani bajet ɗin da ba shi ne ba. Ma'ana, me ya haɗa hukumar kula da makarantun tsangaya, makarantun allo, makarantun almajirai, hukumar za ta kula kuma da hanawa ko kuma dakatarwa ko kuma tabbatar da ganin cewa yaran da ake cire su daga makaranta sun ci gaba da karatu, a ɗebi kuɗinsu a je a ce za a gyara wasu hanyoyi a wasu jihohi na ƙasar nan? Wannan abin ya tayar da mutane hankali, kuma murna sai ta ina neman ta koma baya. Ban san kai ɗan siyasa ne, ban san yadda kake duban wannan, kuma kila ma ɗan adawa ne, don haka ina jin kai kila za ka yi, amma kuma ka fa kai ma shugaba Tinubu adalci, domin ya yi abin kirki, ya kafa wannan hukuma.
To, na farko, daga ƙarshen magana ka ce yi hukuma dan ya kafa wannan.
Eh, hukuma.
To, idan ka ku sa hukuma, ka ɗauki abin da za su yi aiki ka kai wani waje, baka kafa ba yanzu.
Ta kafa mana.
Tunda baka ba su aikin ba.
A'a, to ai.
Kai ne kai tambaya, kai ne kuma ka ba da ansa ko? Na farko, abin da nake so tafiyar nan a gane. Abubuwan da muke tafiya a yanzu akan maganar almajirai shine sangaya ko?
Eh.
Ya kamata maganar sangaya nan a ɗauki mataki da za a yi aiki sosai dan yaran mu su yi karatu. Idan ka ce sangaya, maganar wannan karatu ne na musulunci ko kuma karatu ne na allo da ake magana, shine sangaya.
Eh, ƙwarai.
A yanzu abin da yake damun mu a maganar da ka yi yanzu, ai da sangayan da maganar karatun turanci mai gaba ɗaya babu yanzu.
To.
Ai duka biyu ne yanzu matsala. Na farko, halin da mutane suke ciki a yanzu, wani ba shi da halin da ba zai biya kuɗin makarantar shi, yana sake ɗan shi ne ya je ko ina inda zai tafi. Wani kuma abin da ake, in ma'aikaci ne, abin da ake biyan shi ba zai iya ya riƙe kanshi, ya riƙe gidan shi, ya biya makarantar yaro ba, domin ba shi da halin da zai yi wannan nan.
Haka.
Kuma abin da mutane mu, misali, ni dai matsalar da misali ga malam yana zaune, kuskure nan yawanci a matsayin mu musulmai ne, kuskure mu yake wajen mu.
Ta yaya?
Mu sake yaran mu.
Haka. Eh, ka ɗan mana bayani don masu kallon mu su fahimci.
Abin da nake so ka gane, misali, kana cikin Abuja ne yanzu.
Haka ne.
Ba wani junction da za ka ji da ba ka samu yara 20, 30 ba.
Da ɗan ƙoƙonsu.
Da ɗan ƙoƙonsu. Kuma ba komai ba ne, iyayen da suke can ne suke ba wayannan matan haya suke zuwa da yara.
Au, haya ne ma ake zuwa?
Haya ne ake zuwa.
Ba malamin allo ne yake zuwa da su
ba? Malamin allo ba ne yake zuwa su.
A'a.
Idan su malamai manyan in suna masallatai, duk lokacin ranar Juma'a ka duba, golf golf ne ake cika su, ake kawo su a ajiye su a wannan masallatai. Idan wannan masallacin ƙarfe 1 suke sallah, suna nan wannan wajen. Daga suka gama sallah wajen 1:30 wajen suke zuwa.
Oh, daga masallaci zuwa masallaci.
Zuwa masallaci zuwa masallaci. Mu matsalar da muka samu a yanzu, yanzu misali a garin nan yanzu idan za a ɗauki mataki a kama wayannan mutane ko kuma a kama yaran na mayar da su inda suka zo, sai a ce a'a, ba daidai ba ne. Ana kama yaran mu, ana wulaƙanta yaran mu.
Bayan kuma ga
Idan kamun ka ga laifin gwamnati da ba zai maka abu ba, kai da ka haifi yaron me kai? Duk mutum da ka ga dan shi da ya fita yana yawo baya karatu, to a gaskiya zan gaya maka, ko da abin ya fi ƙarfin shi, idan karatun allo, ai mu yawancin mu mun karatun allo. Ba Abuja muka yi ba, ba Kano muka yi ba.
A anguwa mu inda aka A gida kuma muka yi.
Kila ma a gida.
Me yasa yanzu su canjo? Duk lokacin da kana ganin laifin gwamnati, ni opposition ne, amma ba komai ba ne ga laifin gwamnati. Mu da muke talakokin da muke riƙe da yaran mu, da muka haifi yara, ya kamata mu yi tun da farko. Tarbiyyar yana wajen mu. Ai da zuma magana malam ya magana akan magana tarbiyya.
Mu sauke Eh, mu sauke
Duk yaron da aka tarbiyyantar shi a gidansu na gaske, inda musulunci ya tara da, wallahi ba zai fita waje ya roko ba.
Haka ne.
Domin a jiya, malam, nan ga wata yarinya ba su shekara 22 ba, ta riki yaro ƙarami mai shekara 2, ta zo tana roƙon ce yanzu a zaman kin nan ya kamata ki je ki sana'a, kuma roƙon ya kamata ya karɓe ki. Na ce wannan abu kuna lalata su zama bai kamata ki wannan abun ba. Kuma an yi haka su ba a haka yaron da yake kike ka rigar nan ya matsayin shi yake. Ta ce mu na gode, Allah ya saka da alheri, ta juya ta tafi. Saboda haka na so ba mu malamin mu su fito su yi jawabi wa mutanen da suka haifi yara da suke zubarwa.
Su ƙara wato bayan dan suna yi ai sai
Ana yi a kara sosai, kuma su sa har da doka mataki. In state ne, duk state da ka zani, kowane jinsin za ka ga yara suna zube, mata ne suke zuwa su zo na gefe suna tura yaran nan a kama su, a ɗauki mataki a kansu, wallahi za a raina.
Haka ne.
Ni dai shawarar da ke bayarwa, mu jara mu kanmu nan tukuna kawo mu je wajen gwamnati. Kuma gwamnatin Najeriya a yanzu, matsalan da take muke riƙe da shi a Najeriya yanzu ba ma abin lissafawa ba ne.
Wato sun yawa.
Sun yawa sosai. In kai wannan, wannan zai fito. In kai wannan, wannan zai fito. Gaba ɗaya sanatan Najeriya, gaba ɗaya rep na Najeriya, gaba ɗaya House Assembly na Najeriya gaba ɗaya, idan ka duba a cikin su gaba ɗaya sun kai 900, ba zai wuce mutum 16 za ka cire wanda sun san menene ya kamata su yi a wannan wajen. Mutum ne ka yi siyasa da shi, kai ka riƙe gwamna, shi ma ya riƙe gwamna, yanzu ya zama shugaban kasa, ya zo gaban ku ya kawo muku abu. A wannan abu kun san ba za a yi ba, kamar uban ku ya kawo komai dai kai wani rayuwa da wannan. Ni siyasa nake, amma ni ina ba 'yan siyasa yan wani shawara: duk mutum da ka zaɓe shi, in ka ga bai ba, kar ka sake zuwa. Ai yanzu gaba ɗaya su da aka zaɓe su da suka taimaka da a wannan shekara 3 na lalacin nan, har yanzu yawanci su za su sake komawa. To shi za mu yi kyau. Ni dai addu'a na da mutanen Arewa, addu'a na da mutanen Najeriya, don girman Allah, duk mutum da bai yi ba, duk abin da zai yi, Allah Ubangiji kar ya kawo shi.
To amin.
Shawarar da bayar kenan.
Bari mu je wajen to Imam Digital Imam ba dan siyasa ba ne. Ya ce wani abin da ya sani ya koyar, ya yi nasiha, ya jawo hankali, ya ba da shawara. Akwai wani aikin da ya wuce wannan, malam?
To, idan mun kalli siyasa a ma'anarta na dunkule, ni ba ɗan siyasa ba ne. Amma idan mun ɗauki siyasa a matsayin a ma'anarta mai faɗi, kowa ɗan siyasa ne. Saboda in ka ƙi shiga siyasa, wannan ma wata siyasar ce.
Au, to ba ta mutu da ɓangare.
To amma ba nan na nufa ba. Inda kan wannan muke magana sai in faɗaɗa. Abin da nake so in kalla shi ne, na farko, maganar wannan hukuma. Gaskiya ne, wanda ya fara sa hannu ya kafa hukumar nan shine Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama. Amma bai samu damar inaugurating din ta ba sai Tinubu ya zo ya yi. Daman haka ya kamata gwamnati ta zama, continuity. To amma akwai hope, wato akwai buri, akwai tsammani lokacin da aka kafa hukumar, musamman lura da waɗanda aka sa a cikin hukumar. Wannan abu da ya faru abin kaico ne.
Na sa kuɗin, ɗiban kuɗin a yi wasu ayyuka daban.
A'a, ai ba kuɗinta ne aka ɗiba a yi wata ayyuka daban ba. A budget ɗinta ne aka yi cushe, aka ɗauki kuɗin wasu kuɗaɗe da ake ganin kamar constituency project ne, kamar yadda su suka faɗa.
Amma an sa ne saboda sauƙin kwashewa, ta nan za a kwasa mafi sauƙi.
Kwashewa, kalmar kwashewa, kar wani maka bugun fasara.
A su suka faɗa, ba ni na faɗa ba, maganganunsu ne ya faɗa, ina maimaita abin da suka faɗa ne.
Ka san kalma aka ce an kwashe.
Eh, kwashewa ne mana.
Eh, kwashewa ne,
Kwashewa could be legal, could be illegal.
Yawa, to.
Saboda haka kwashewa dai za a kwashe, amma abin haushin shine wannan hukuma maimakon a ba ta ƙarfi, wani abu da na mamaki da 'yan Najeriya shine ba ma zama objective, ba ma sanin ina muka dosa ko me muke yi.